Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, a cikin voice ina na rikicin kuɗi, kamar yadda kuka sani ina tafa da lecture ta mai taken tagwaye ‘yan biyu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, kamar yadda kuka sani a jerin gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau na ce ina tafa da lecture na mai taken tagwaye abin sha'awa. Amma waɗanda suke gane cewa hikimar zama ‘yan biyu wanda za ka ga kyauta ne daga Allah. So duk gidan da wannan ni'ima ya faɗa za ka ga abin alfahari har a kira su Hassan da Usaini ko Hassana da Usaina, na ukunsu sai ya zo a matsayin Gambo, tagwaye. In ka tsaya ka kalli yanayin atmospheric environment na duniya akan yadda za a canza kuɗi, ya kamata ka fahimci kyautar Allah ne aka baka sidira, magaryar alkhairi aka baka, ya kasance kuma kana da Pi. Gambonsu shine kake yin irin waɗannan miners ɗin na Telegram, waɗanda in Allah ya baka riba da sa'a a game da abin ko kai trading ko kai wani DEX trading, kana da ɗan jalin ka kasa, sai kaga ka buga kuɗin da sai ka shekara baka same shi ba a kasuwa. Gambo yake zuwa maka da wannan alkhairin. So in tagwayen suka ƙaraso kuma yaya kenan? In suka girma ya kasance waibuwarsu ta kai waibuwa, ya kasance ƙwarinsu ya kai ƙwari. So ya kamata ka fahimci cewa duk ƙanƙantar albasa tana sa babba hawaye. Wannan ko kai shakka kar ka yi. Ka yi ƙoƙari ka riƙe waɗannan abubuwan, ka tsaya ka natsu da tsayin basiranka, ka kalli abin da ya faru guda uku. Za ka ji bayanansu a game da abin da nake so na sanar maka. Ba daɗin baka, ba daɗin baki, ba kuma salo na iya magana ba. Amma so nake ka kalla sannan ka yi ma kanka hisabin lissafi, sai ka kalli tagwayen nan guda biyu. To gamban da ya kamata mu samu na uku yana ina? Me yasa ya ƙi yiwuwa? Saboda tsoratar da mu da aka yi. Ba za mu iya yi da kanmu ba har sai mun jira su sun yi mana, to ba za su sake mana ba kuma ba ranan da za mu yi. To in mun jingina da su me ya kamata mu yi? Sai mu adana abin da suka ƙirƙira don ya kasance mana makamin kare kanmu. Zan mai da bayanin baya kaɗan. America ta riga ta yi dominating duniya on their currency saboda ita ce mother of the world. In ka kalli gefen Latin Americans, mu ce American dollar kuɗi ne wanda yake shiga ko'ina a duniya, ya shiga Africa, ya shiga Asians, ya shiga Latin, ya shiga Europe. Based on international market, petrodollar. Na tabbatar da ka ji wannan bayanan a bakin masana mentors already. Wannan is normal to you, ka sani. To a cikin duniya kuma sai aka samu wata alƙarya da suka yi divided ɗinta, misali mu ɗauka kamar Latin Americans, Asians da Europe. Sai ya kasance European suna da kuɗin da suke kashewa shine Euro. To amma kuma Asians ba su da kuɗin da suke kashewa on Asians. Already sai dai kuɗin China, North Korea, South Korea. Amma babban kuɗin da suka fi trade of market da shi shine kuɗin America, US dollar. So waɗancan gefen sun shiga US dollar. Very good. Africa sun shiga US dollar. Very good. Dan European saboda su ba wanda ya isa ya musu iskanci, su suka reni America ma sai suke da euro kuɗinsu. Kuma euro ɗin ya fi America da dala daraja. Very good. To sai ya kasance Afirka suna tunanin wannan abin. Ya kamata a ce inda Afirka suka zama united sun samu kuɗinsu su ma da za ka shiga Nijar ka kashe, ka shiga Chad ka kashe, ka shigo Najeriya ka kashe, ka je Ghana ka kashe. Maybe you get it. That is West African money. Su wa suka implementing wannan abin? Gaddafi. Nawa ya ware zai gyara a lokacin? Almost more than nawa aka ce ne? Tsakanin dai kuɗin na da yawa dai. Mistakenly na manta figures ɗin. Ƙwaƙwalwar ta yi bacci. But amma kuɗin is a huge amount of money. Kuɗin da ya tara daga cikin petrol na harkar tattalin ƙarfin arzikinsu yake so Afirka ta yi uniting kanta in the sense that da za ta iya fitar da kuɗin da za ta iya kashewa a Afirka ba tare da mene da in ka je Nijar sai dai ka canza kuɗin Najeriya, ka duba distance ɗin Nijar, but amma su sun iya creating ɗin kuɗin da za su iya mu'amala da shi a European. Ka gane abin? Da suka ga maganar tana ƙarfi, Gaddafi is ready to do da irin su Abba Mai Nasara da su Abacha, irin su Idi Amin.
Da sauransu. Me ya zo ya faru at the end of the day? Yana ɗaya daga cikin dalilin da suka ƙullaci Gaddafi kuma suka hana abin yi. So kuma ya kasance ƙasar America da France ƙasashe ne waɗanda suka jibgi ruwan bashi a hannun Gaddafi. So in suka ce bashin da suka karɓa a ƙasar Libya, yaya za a iya yi su biya, ko kuma wani abu ya faru Gaddafi ya tona musu asiri? Shi suka kashe shi. Sai suka kashe shi in the sense that da cewa bayan da za a yi kuma yi implementing wannan kuɗin da yake so Afirka su amfani da shi. Saboda ita France already da African continent ɗinta da take da ta rena, ta nan take rayuwa, saboda musguna musu da ta yi na dole in sun ɗiba ƙarfin tattalin arzikin ƙasarsu su tura shi France, ya kasance ana regulating kuɗinsu na can, shine CFA. Ya kasance kuɗinsu yana samun ƙarfi ne daga tallafin kuɗin wancan ƙasan. Under Central Bank na France, ministan kuɗin sauran ƙasashen da France suka rena shine ministan kuɗin France. So daga France za a dinga musu initiating currency. It means ba su da ‘yanci a gefen financial freedom. Still suna kan daki na mene? Na enslave. Ka ji bayanin nan? Duk akan gefen mene? Rikicin kuɗi. So dukkan mutumin da ya ɗauki kuɗinka ko ya riƙe maka wani lalita na dukiyarka, kai baka da final control a kan shi, to ya sai yanda ya yi da kai. To sai aka ɗauke irin su Gaddafi, Abacha ma haka ma, Ba'ara Mai Nasara, duka dai duk ba sa nan, an kashe su. Wannan abin sai ya dasa ma African leaders tsoro a zuciya, sai suka kasa tunanin how are they going to build their future. They only depend on the white people, sai abin da fararen fatan nan suka aiwatar za mu iya yi. Sai aka zo on digital aspect of movement on blockchain. Da aka tashi, initiative of technologies ɗin da yake faruwa on innovative idea ya taso ne daga America. Sai America suka tsaya suka initiating Bitcoin, innovative of it. Abin nan dai abin kaman wasa, ana nan aka fito da irin su Ripple, aka zo da irin su XRM, aka ga sunan dai su Ethereum, duka on blockchain. Yanzu blockchain ɗin ya zama kamar ruwa. Har investors suna iya creating blockchain a can. Sai aka yi dividing kai za a ƙirƙiri wani kuɗi a duniya wanda suna so su yi wiping away of the fiat currency, but it's not going to be as fiat again, it's going to be a modern technology. Sai aka tsara abin European Union da sauran abin nan, sai suka ce a waɗannan ai sun ji sun gani, saboda it's going to benefit them. So Asian country, they have no alternative. Su ma suna da ƙarfin tattalin arziki, they are going to join the rest. Ba su san cewa su ma an yi manipulating ɗinsu ba ne. Asian country. So da suka ga ba sarki sai Allah, kawai sai suka dinga shiga with their people. Sai kasance kuma Asians, Arabs continent, su suna da ƙarfin tattalin arziki, but they are not too vast. So by inviting ɗinsu ba su ma sai dai su bi wancan tafiyan da inda za a yi manipulating, ya kasance kuɗi ɗaya ne a duniya. Mu dama Afirka ba ta mu ake yi ba. They are on technology process su waɗancan. Mu Afirka sai muka yi folding hannu muna jira siɗi. Ba a daɗe ba, cikin hukuncin Allah, nothing less than 2 years and a half back, Allah ya yi boosting ɗin ƙwaƙwalwar Larabawa, ya taimake su, suka fito mana da magaryar alkhairi, Sidra, on blockchain da muke joining. So Arab continent suna da mene? Blockchain on a digital asset ɗin da zai circulating within the Arab country and the world in general. Sai ya kasance akwai other cryptocurrencies ɗin da suke circulating as an asset. Sannan akwai currency ɗin da za su yi amfani da shi as a single money da duniya za su yi with the financial inclusion, financially freed. Shine mu ce Pi wanda muke da sa rai a zahiri. So Afirka ina namu? Tambaya nake yi. Mu African country continent, ina kuɗin da za mu iya mu'amala da shi on a digital aspect? Da aka zo sai IMF ta yaudare mu, sai ta turo mana wani abu da ake ce mai CBDC. IMF ta yaudare mu, ta turo abin da ake cewa CBDC, Central Bank Digital Currency. Najeriya ta sauri ta karɓa abin, shine ta muku creating mene? E-Naira wallet. Sai aka ce electric e-Naira, electronic money. Muka karɓa abin. Sauran ƙasashe suna ta tunanin yadda za su yi integrating on a cashless policy. Duk yadda kai integrating on a cashless policy ɗin da zai driving ɗin kuɗin ƙasarka to the method of transferring not with fiat, ya zama CBDC. Najeriya ta ɗauka. Ghana are planning for a fintech technology under the Ghanaian digital economy. Sauran ƙasashe ma su ma suka dinga building on that very moment. So me ya zo ya faru at the end of the day? Just aka zo aka yi zaɓe. Nigeria e-Nairanta is not even up to standard saboda how poor the network of the country is. We cannot be able to access The e-Naira wallet simply because of an OTP, saboda lalacewa. Ana ta musu murna ai IMF ta ce yes, Nigeria are taking the badge because su ne ƙasashen da suka fara creating CBDC. So sai aka yaudara African continent on CBDC, Central Bank Digital Currency. Ƙarshe me zo ya faru? Donald Trump yana hawa ya ce he is not going to make CBDC, Central Bank Digital Currency, to exist and to succeed. Ba zai taɓa bari Central Bank Digital Currency ya succeeding a duniya ba. Amma abin zai baka mamaki. A ce ƙasa kamar America ko a ce World Bank sun yi driving a CBDC, amma su ba su fara tunanin hakan ba. Akwai wani abu a ƙasa. Donald Trump sai ya zo ya fallasa. Bayan it is too late for African continent to see what is their next alternative. Kun ga dole su bi mene wancan kuɗin. Amma dukkanmu muka kasa ganewa. Da Allah ya zo sai ya ba mu tagwaye, waɗancan mutanen sun so su yaudari Larabawa, Allah ya boosting ƙwaƙwalwarsu. Allah ya sa muka samu magarar alkhairi, sai ta kasance mana second alternative for us to have freedom of mind. Haka ne. Sannan sai ga Pi. To mu Afirka ina namu? Dole muna da Pi, muna da Sidra. To me yasa muke rabuwa da su? Saboda ba mu san inda yake mana ciwo ba, saboda ba mu da tarihin abubuwan da suka faru a duniya, saboda ba mu san yadda Turawa suka mai da mu bayi ba, saboda ba mu san yadda ake ɗora mu a turke kaman awaki ba, ana sa mu a jirgin ruwa, ana fita da mu, muna zuwa mu musu noma. Shin ba ka da tarihin cewa an ɗiba African people a yaƙin duniya suka je suka taya Faransa yaƙi? Shin baka san cewa Faransa ta taɓa ɗiban mutanen Nijar ta yi musu kisan da ya kasance ba sa buƙatan ma su ga tutan Faransa a Nijar ba? Ba ka da labari? Shin ba ka da labarin Badagry da yake Legas ana ɗaura bawa a sa shi a jirgi a fitar da shi ta wani ɗaki yana ganin ƙasar da aka haifi maman shi da baban shi ya fashe da kuka? Shin baka da tarihin lokacin zuwan Turawa Najeriya? Baka da tarihi ne? Baka da tarihin abubuwan da suka yi ma mutanen da yake arewacin Najeriya da baƙaƙen da suke Afirka? Baka da labarin abin da suka faɗa? Baka da labari ne? Bai kamata ka yi kishin kanka ba ko ba daɗin komai ba. Me yasa ba kwa bibiyan abin da zai taimaka muku a rayuwa? Daga lokacin da ka nemi tarihin abin da ya faru jiya, wallahi dole ka yi kishin yau. To amma mutanenmu they fail to understand. Kuma duka abin da yake dukan raina yake ci min tuwo a ƙwarya. Kawai abin da ya zo ya haɗa mu a cikin nan kawai ya za a yi mu ci mu tashi, mu ci mu cinye. We have a lot of things da yake tunkara. To sai Allah ya kawo tagwaye. Kai fa baka da blockchain ɗin. Blockchain ɗin nasu ne. Da Sidra suka tashi sai suke baka haƙuri a matsayinka na mutumin da kake da kishin addininka, wanda ka tabbatar da cewa dukkan wani gaskiya da amana addinin Musulunci ya tanaje shi ya ajiye. Dukkan wani abin da zai zo maka da tsafta da haske addini yana da shi har a cikin kuɗi. Shin bai kamata mu kishin wannan kuɗin ba? Ya kamata mu dinga yin abin da muke yi musu? Tambaya na farko. Mu mun kasa namu, amma wasu sun yi nasu kuma mun ƙi yadda mu bi source da philosophy na abin saboda mu taimaka mu uplifting musu ta inda za mu iya mushi creating scarcity ɗin da ba zai je hannun azzalumai ba. Su waye? Hannun waɗannan mutane? Su kansu suna kiransu da mene? Dark forces. Dark forces on a capitalism. Duk mutumin da ya kasance ɗan jari hujja ne, ka kalle shi zaka ga zubin shi bai da tausayi. Duk abin da zai ba shi riba shi yake yi. Ba zai taɓa ɗaga maka ƙafa daidai da na misƙala a zarra. For a single moment ya ɗaga maka ƙafa, ba zai ɗaga maka ƙafa ba. Sai muka kasa haƙuri mu ce miki waɗancan mutanen. Kuma sai su yi tweeting su ce no, they are pleading with the Sidarians to be little patient, stop selling your precious coin that you have mined. Please, sai sun ce maka ma please stop selling. Amma sai mu sa auduga mu toshe kunnuwanmu. To su kuma waɗannan me suka zo da shi? Sai suka zo da rules and regulations with a policy not to violate. Sai ya kasance muna da wani African mentality. Kun san menene African mentality? Dukkan mutumin da yake Afirka in aka ce mai wancan abin doka ne, saboda mun saba karya doka.
Duk wani wanda yake Najeriya, wallahi karya doka a jinin shi take. Ka kalli yanayin yadda mutane suke biyo one way, ka kalla ka gani a iya one way kawai. In ka kalla, in ka tambaye shi, ce sauri yake yi. Ka kalli yadda abubuwa suke faruwa, in ka taɓa mutum sai ce Najeriyan a haka take, saboda mun saba mene? Karya doka. Sai muke ganin wai dokan waɗancan mutanen da mun saba karyawa iri ɗaya ne. A'a, ƙarya ne, ba iri ɗaya ba ne. Mentality mu shine sai mun ga abu ya faru da ni ko ya faru da wani nawa shine zan tabbatar da kai dama da gaske ne. Wallahi sai ka ji mutum yana cewa, "A'a, ai na ɗauka duk labari." So kada wani abu ya zo ya faru da kai ka ce laifin wane ne. Wallahi ba laifin kowa ba ne, laifin ka ne. Ai wawa ba mahaukaci ba ne. Kar ka sake ka ɗora ma wani laifi ko ka ce laifin wani mentor, ba ma wanda zai saurare ka, laifin ka ne. Saboda kada ku zargi shaiɗan ma cewa kai, kar ku zarge ni fa, ku zargi kawunanku. Shaiɗan, kada ku zarge ni ma ya ce a'a, ku zargi kawunanku. So duk abin da za a faɗa maka da zai fitar da kai haske, ka gani, ka gani. Ka ga example na bidiyoyi, kar ka karya doka, ba haƙuri mana, ka ƙyale, ci gaba, je ka wani guri, focus on it, cire shi a gaban wanda za ka ce no, be free. Allah zai kiyaye, sai Allah ya tsallakar da kai. Ka ga bidiyo ƙarya, rubutu ƙarya, hoto da aka yi na wanda aka yi maka an ce editing ne. So me kake so a yi ma mutane? Ha, no, no, no. Wannan is a mentality of a thing. Second mentality da yake damun mu shine duk lokacin da wadata ya kama ka, sai ka samu mutum baya iya ɗaukar ruwan wanka ya kai bayi. A yanzu lokacin hutun shi ne. Ba zai iya tafiya daga nan, misali ya yi tafiya mai ɗan koda ɗan 5-4 kilometer, ya ɗan ƙona kitse, ya samu lafiyan da zai investing a jikin shi. Sai ya ce a'a. Sai ka ga mutum ya zauna ya kawo abu mentality na Afirka. Yana zaune fa zai iya miƙa hannu ya ɗauki remote, sai ya kira wanda yake cikin ɗaki. Saboda mai aikin shi ne ya zo ya ce ba shi remote ɗin da yake kusa da kan tebur ɗin da yake. Mentality na African people. Wannan abin zai zo ya taru a jikinka, sai ka ji an ce wane yana fama da ciwon ƙafa ko yana fama da ciwon baya, saboda he refused to work and do it for himself. So me muke so a sanar mana ko me muke so mu fahimta? Da Ubangiji Ta'ala ya tashi sai ba mu magaryar alkhairi, sidira ga kyau. Duka fa wannan kyauta ne daga Allah. Kuma Allah ya zo ya sa muka shiga Pi ɗin nan. Waɗannan mutanen sun tabbatar maka da sun ƙirƙiri abinsu ne don su taimaka ma talakawa a duniya. Aka yi magana da Mai Jafari, ya ce ya tabbatar da cewa a duniya akwai mutanen da ba su da kuɗin da za su iya mallakan waya. Ya ce amma za ka iya ɗora account ɗin ɗan uwanka ka masa, ka ji adalci. Da Pi ya zo sai yake ce maka to shi bai fito maka abin a komai ba, sai maka bayani a bayyane yadda za ka gane. In ka fassara shi ta inda za ka iya ganewa sai ka fassara. Sai ya ce maka me? Sai ya ce one account per person, ba one account one device ba. A'a, one account per person. Account ɗaya ma mutum. So don ka sa account 10 ma mutane akan wayanka, in dai har suna nan ba matsala ba ne. Kamar yadda Mai Jafar ya faɗa, simply because they have created it on a social chain. Ka ji kalmar da aka kira Pi, social chain. Socialization of the movement for the people to have access. Ya kasance akwai wani accessibility tsakaninku da cryptocurrency with a revolutionary aspect of currency that is coming. So kalmar wannan revolutionary ɗin, duk abin da ka ji an ce revolution ne, wallahi ba zai yi sallama ba, duruwa yake yi. Shi ne ake ce maka kai positioning kanka, ka kula. So tagwaye guda biyu. Waɗannan munafancin da aka ƙirga na conspiracy na duniya da suke so su implementing ɗin shi a kuɗin duniya. Saboda abin da za ka kalla a duniya yanzu, wane kuɗi ne ya shiga mana hanci da kuɗin ba dala ba? To dala darajar ta a duniya, ƙasashen duniya ya yi dropping da 85%. Darajar dala, value ɗinta da mutane suke kallonta da wani abu ne a dinga tara ta ko aje ta as a foreign currency, ya yi dropping da nawa? Da nawa na ce ma? 85%. Amma kai ba za ka gani ba. To kuma sai suka yi folding hannu. Bari ka ji wani conspiracy da ya faru just of last 2 weeks, abin da ya faru. Donald Trump da ya tashi sai ya ce ba zai yadda ya kasance dukkanin wata ƙasashen BRICS nation za su juya ma dala baya ba, zai kasance zai sa haraji a dukkanin kayansu na 100%. Da Putin ya fito sai ya ce ba wanda ya isa Ka ji ku ji fa, ba wanda ya isa ya hana su su creating kuɗinsu. To amma yana tafiya da matsorata ma shi bai sani ba Putin ɗin. Ƙasar South Africa matsoraciya ce, ƙasar India matsoraciya ce, ƙasar Brazil sai kasance tana da tsoro amma tana nuna za ta iya yi. To bari ku ji abin da ya faru. Modi na India da ya tashi sai yake gaya ma BRICS Nation cewa ba a ɗau alkawari da su or written on ground cewa za a juya ma dalar America baya ba gabaki ɗaya. Tsoro na mene? Na farko. Shi kanshi shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin ya ce they didn't mean to ditch the dollar 100%. Ba za su yi dollarizing dala 100% ba. No, no, no. Ba su juya mata baya. Za su ci gaba da mene? Da mu'amala da ita. In BRICS. South Africa da suka zo sai suka rubuta suka ce ai an yi creating dollar, za a an yi creating BRICS currency ne saboda su dinga cinikayya a tsakankaninsu na ƙasashen da suka yadda da BRICS su biyar. Ba sun yi creating ba ne don su rage ma dala ƙarfi a duniya, saboda BRICS currency ba ta da ƙarfin da za ta iya hana dala rawan gaban hantsi. Shugaban ƙasar Brazil sai ya gum. Yanzu inda suke nema su ɗaga mishi masifar da take nema ta tayar mishi da hankali, daga gurin ake so ƙasashe biyu uku ake so abin ya fara, da Latin Americans da Africans, sai mene? Europe da Asians, inda za su ɗaga. Amma Brazil ne target ɗinsu na farko da suke so cutar nan ta fara yaɗuwa. To hankalin shi a tashe yake saboda ya ga dalilai da conspiracy na duniya a game da abubuwan da suke nema su faru. Da China ta kalla sai take cewa to kada a sake, ita kuma za ta fitar da sanarwa kada wani kayan America na amfani ya shiga ƙasar ta, ta yi banning. So abin da nake so ka gane, menene America take ƙerawa a duniya da har za a shiga da shi? Kai yanzu aka ce ka nemo cokula ko wani abu na America da take ƙerawa, ta daɗe da ace wannan site ɗin, tana focusing a wani site. Wani site ta koma tana focusing? Information technology. Wani site ta kuma tana focusing? Blockchain technology. Lokacin da aka yi pandemic na duniya, kamfanoni sun tsaya, menene ya tsaya? Restaurant ya tsaya, gurare gari ya tsaya duka on a physical movement na neman kuɗi. Amma kuma internationally in ka kalla GDP America a wannan lokacin bai yi rawa ba yake, saboda Facebook, Instagram, YouTube duka suna mene, su Google suna aiki on technology, information technology. Sai suka gwada suka ga ƙarfin da akwai kuɗi a wancan, tunda already mutane suna hawa suna making resources na kuɗi. So ita kuma yanzu China ta hana shigo da kayan America, amma kuma America za ta dinga generating wani abu saboda abubuwan da suka ƙirƙira, wanda dole akwai wannan taxes of things haka da zai dinga regulating a under asusun America, shine na information technology, maybe Facebook, maybe Twitter. Kun gane irin wannan abun a America ne, Google da sauransu duka za ka ga suna samun mene? Kuɗin shiga daga China. So America ba in ka ce kar ta shiga da kayanta, already they have make impact of so many things to achieve, so many things to achieve. So tagwaye, wannan abubuwan tagwaye suna da matuƙar fa'idan gaske. Bari in yi amfani da 5 minute ɗin nan ɗan yi breaking ɗin wani rubutu ta yadda mutane za su fahimta. Illuminati, ina ga in ba ku manta ba kun san wannan ƙungiyar ta Illuminati, Illuminati boot, ina ga a Twitter ne ko yake isar da saƙon cewa, yake cewa don't leave, don't, do not or do not leave more money in the bank than you cannot afford to lose. Final warning. Awa 9 da ya posting Illuminati boot. Kar ka sake ka bar kuɗinka a banki. Kar ka sake ka bar kuɗinka a banki da kasancewa in ka rasa su ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Kar ka bar kuɗinka a banki da kasancewa in ka rasa su ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Abin da yake faɗa kenan. Sai na samu bayanai on November 18, 18 ga watan wannan, US and Russian forces raided a secret Antarctic base, securing stolen artifact and shutting down communication hubs. Tsakanin Rasha da USA forces raided a secret Antarctic base, sun kulla wata tafiyar da za su yi mene, da za su gano dukkanin wani abu da ya kasance na ƙarya da ƙarairayi. November 20, Elite Unit in Hong Kong dismantle a trafficking network, seize 800 million illicit fund. A 20 ga watan Nuwamba, Hong Kong suka gano wasu kuɗaɗe da aka yi trafficking ta ƙarƙashin network da ya kai kimanin dala miliyan 800. Dala miliyan 800 illicit fund. November 23, gold reserve hiding beneath vertical vault. Sai na ta ƙarƙashin ƙasa gwalagwalan da aka sace. Vertical vault were confiscated, sannan an gane su kuma an yi confiscating ɗinsu. Shine an ƙwace ko an kulle, ending centuries for hoarded wealth. Yana an ta gefen da za a iya kiyaye duniya ta faɗawa harkan hannun hoarded, dukkanin abin da ya kasance centuries for hoarded, an sha baƙar wuya. Redemption centers are active. Dukkanin inda ya kasance za a samu sauƙi, they are still active. By November 25, a November 25 na wannan shekarar, Redemption Center across the globe integrated Quantum Verificational Portal, shine QVPS. Kun ji ko? The Global Integrated Quantum Verification Portals, QVPS, to authenticate participant, ya kasance a za a yi authenticating ɗinka. Ta yaya? Ta inda dukkan wani mu'amala da za ka yi da abin da zai zo lalitarka. DNA based individual access redistribution well blocking deep state infiltration. Ta yaya? Waɗanda za su biyo ta bayan fage, tunda za a toshe musu hanyar samu ta can, sababbin kuɗin da suka ga zai shigo duniya, tunda su ba su yi ba don girman kai, to bari su zo su karɓa a hannunka hannuna. Shine blocking deep state infiltration. Si infiltrating ɗinka, abin da yake faruwa kenan da za a dinga turo kuɗi ana bankan Sidra, a turo kuɗi a banki Pi, to blocking za su yi blocking ɗin deep state infiltration. So wannan kalmar na infiltration, if you need more clarification of it, sai ka duba what is the meaning of infiltration. Kaji? Sai aka ce as November 27, 2024, the world is witnessing the greatest revolution of our time. Revolution, na gaya ma kamar diran aradu ne. The Global Economic Security and Reformational Act in GESARA is no longer a secret, ba ɓoyayyen abu ba ne. It is a global shift tearing apart the corrupt system. A'a, abu ne wanda ya zo zai yaga harkan corruption. Na me? Na kuɗi. That have enslaved humanity for centuries, wanda ya kasance ya mai da mu bayi for centuries. So don girman Allah, abin da ya mai da mu bayi for centuries, muna so mu cire kitse a wuta, muna so mu ciro jaki daga cikin duma, sai yaranmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da matanmu kawai su dinga zubar da shi. Kuma mu da muke da matsaltsalun da mun rasa yadda za a yi, sun mana katutu, sun mana dabaibayi, sun mana tarnaƙi, muna son kuma mu ɗauki mataki don mu raya yanayin yankinmu da al'umma. So za mu iya yin dukkanin mai yiwuwa ne har in ya kasance muna da resources ɗin a hannunmu. Amma in ya kasance baya nan kuma, me za mu iya yi? So tagwaye, sai mu kalli tagwaye, sai mu ga albarkan da Allah ya yi mana. Wealth distribution has begun. Wealth distribution ya kasance an fara tutturawa. Military coalition worldwide have seized over 12 trillion from secret elite. Ya kasance an yi seizing 6 trillion from secret elite, wanda masu faɗa a ji na duniya wanda suka yi enslaving ɗin mutane. Kuɗin su corruption, harkar magungunan su corruption, abincin da ake turowa a duniya corruption. Elites account tied to a trafficking weapons, wanda ya kasance suna amfani da kayan yaƙe-yaƙe na duniya don su samu mai kuɗin shiga, and corruption, kuma ya kasance dukkan hanyar da suke samun kuɗinsu na ƙamiyamiya ne. This fund have been funneled into humanitarian project. Waɗannan kuɗin yanzu za a tattara su, 12 ka nawa ka gani trillion. Za a mai da su har yanda za a yi humanitarian project, abubuwan da za a gina na humanitarian waɗanda ya kasance yaƙoƙi ya taɓa su, ka gane? Duk za a giggina musu kamar yadda ka ji ina yawan faɗa. Za a zo a ce za a zauna a duniya lafiya, ba za a iya samun wani abin da zai zo ya ƙara taɓa lafiyar kowa ba. Sai aka je humanitarian project erasing debt, zai kasance duk ƙasashen da bashi ya riƙe su suka kasa motsi. A rebuilding infrastructure, sannan kuma za a ci gaba da gine-gine. Yanzu me ya faru a Syria? Za ka ji an yi juyin mulki. Menene janyo juyin mulkin? Mission ɗin, game ɗin ya fara tafiya. In South Americans, Africans, da ina Asians, Menene yake faruwa a gefen Larabawa, Asian? Su kaɗai ne suke da matsalar mene? Rebuilding infrastructure. Da mu gefen Africa, sai mene? South American su ma suna da ɗan matsaltsalu irin su Venezuela da sauransu. Ka gane? Millions are reported debt vanishing. Mafi yawancin wasu suna ta cewa eh, gaskiya suna ganin ƙanshin cewa za a yafe musu bashishshikansu. Credit card wipe clean without explanation. Sannan ba kowa zai ji abin ya zo ba, ko a ce za a faɗa ma ka shirya tagwaye. Yana da kyau mutanenmu su kalla, sai su yi ƙoƙari su gyara zamansu. Bari in tsaya daga nan saboda update ɗin yana da yawa gaskiya, na ɗan yi ma summarizing ne duk a cikin lecture na na rikicin kuɗi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.